Assalamu alaikum. Harija Ƙwaila, kashi na 13. Ta janyo kansa ta faɗa jikinsa tare da haɗe bakinsa waje ɗaya. Ta soma sakar masa wani zazzafan kiss tun daga bakinsa har zuwa wuyansa. Ta dawo kunnensa ta zura mai harshe a ciki tana juyawa. Ta ɗaura bakinsa akan mamansa ta soma sarrafa harshenta. Sajad kuwa ya kasa jurewa ya fara sauke numfashi da ajiyar zuciya. Sai da ta gama shan na shanunsa wani ihun daɗi ya saki yana bacewa kan sofa. Ta ci gaba da wasa da cibiyarsa har zuwa Hajiya babbarsa da ta jima da miƙewa. Sajad kuwa ya gama fita daga hayyacinsa sai kukan daɗi yake yana zaki kashe ni da daɗinki. Haka yake ta ihu. Salma kuwa Sajad bai ma san abin da yake faɗi ba sai da ta tabbatar babu abin da yake buƙata face gidan daɗi. Ta sake shi ta fita da gudu. Azan ta ɗauka ta shige ɗakinta ta saka ki ta yi kwanciyarta tana maida ajiyar zuciya. Sanyi ta ji a ƙasanta har pant ɗinta ya jiƙe da ruwan sha'awa. Sajad kuwa kasa tashi daga inda yake kusan awa 2 ya soma dawa daidai lokacin Salma ta watsa ruwa ta dawo falo tana baiwa Azan nono. Ya fito dafe da mararsa ya nufi kicin ya haɗa Lipton ya sha. Wani murmushi ta ce ka ga yadda ƙwaila ke haukatar da namiji, saboda haka ka iya bakinka. Na tabbatar sokuwar da ka aura ba za ta taɓa jiyar da kai daɗin da na baka ba, har wanda ka kwasa a jikina wanda ba kai nema wannan tanadin ba. Saurayina mai nasara shi nema wannan tanadin, amma ka zo ka wargaza min mafarkina. Wallahi Anti Yusra ta yi haƙurin zama da kai baiwa Allah, sai yanzu na ƙara tabbatar da wasu abubuwa da take gaya min, ga su nan ina gani a zahiri, amma wallahi ni dai ba zan yarda wani ko wata saraina min hankali ba. Duk wanda ya taɓa na maganinsa zan yi, ba ruwana, ba dan ina son mutum nake zaune da shi ba sai dan cika alƙawarin da na ɗauka. Da lokaci ya cika zan ƙara gaba. Tunda ta fara magana ya dakata da abin da yake kallon ta yake yadda take zaro magana babu ruwanta, hankalinta kwance kamar wata babba. Shi ya ma rasa abin da zai ce mata. Dariya ma ta bashi. Ciza lips ɗin sai saboda mararsa da ke ciwo. Kwab ya ɗauka zai wuce saboda rigima ta ce ango ka sha daɗi. Me za ka yi da Lipton bayan kana da manyan kaya? Suna can suna jiran ka, na tabbatar ko yanzu ka je za ta buɗe maka ƙafa don abin da take nema kenan. Ya ce Salma wai ni sa'anki ne? Dariya ta yi tana ɗaga Azan daga jikinta ta ɗaura shi a kafaɗa ta ce ka ji na faɗi haka ne angon Farida? Ganin za ta mayar da shi abokin wasa ya shige bedroom ɗinsa. Ita kuwa zama ta yi ta sha kallo sai da ta ji bacci ya zo ta wuce bedroom ɗinta ta kwanta bayan ta shafa jikinta da na Azan da addu'a. Ɓangaren Hajiya Falmata kuwa da ƙyar ta ga wayewar gari yau duk abin da zai faru ya faru, wallahi sai ta ci uban Laure. Ita za ta ci wa amana ta aure mata miji. Waje ta fito ta zauna tana jiran fitowar Alhaji Hamid amma shiru. Sai 11 ta ga sun fito ya sha ado shi da Laure za su fat ɗin Hajiya Ummi. Ai kuwa ta yi wuf ta sha gaban su tana cin kwalar rigar Laure ta ce ke baƙar ƴar iska, wallahi kin yi kaɗan ki zuba min wannan iskancin a gidana. Na rantse da Allah sai kin bar gidan nan tunda ba na ubanki ba ne. Alhaji Hamid zai yi magana Laure ta dakatar da shi ta ce ka ga bibi kai shiru kawai ka bar ni da ita dan ni ce daidai da ita. Ke Falmata baƙar kunama, wallahi idan baki sake min riga ba sai na kifar da ke a gurin nan. Kin san ruwa ba sa'an kwando ba ne, na fi ƙarfin duk wani makircin ki da ni kike kar ta san kar. Idan kika saka wasa wallahi zaki fita gidan nan. Falmata ta ce Laure ni zaki gaya haka? Shegiya ce ke idan har ban bar gidan nan ba. Kin san na wuce ki wallahi. Laure ta ce wai a haka ke wuce ni? Amma kin faɗo tunda duk faɗuwarki na shigo gidanki a matsayin matar mijinki na kwana da shi a gado ɗaya fatarsa na gugar ta. Sandar da ake caka miki a rami kina kwasar daɗi ni ma ita ya zira min a kogin daɗi na. Kin san ai na gama da ke ko a iyaka aka tsaya jikinta yayi la'asar. Laure ta faɗi tana fincikan hannun Falmata daga wuyanta. Falmata kuwa ta ce karuwar banza, sana'ar ki kenan ɗanɗana zuman mazan wasu. To wallahi bari ki ji, in dai ina raye ba za ki ƙara lasar zumar mijina ba. Wata dariya baki da hankali Laure ta ce ki gyara kalamanki, mijinki ko mijinmu ballagaza. Tas kike jin Falmata ta ɗauke Laure da wani mari kafin ta sauke hannunta Alhaji Hamid ya wanka mata ita ma sai da ta ga wasu taurarin masifa. Janyo Laure a jikinsa ya ce wallahi Falmata wannan ya zama na farko ya zama na ƙarshe. Kar ki yarda hannunki ya kuma kaiwa jikin matata. Idan kika kuma sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Ai kuwa kamar ya zuga Falmata ta yi cikinsu ta shaƙo wuyan Laure. Dambe ya kacame tsakaninsu kamar wasu dabbobi sai dukan juna suke. Laure ta haye kan Falmata tana dukanta da ƙyar Falmata ta ƙwaci kanta ta hanyar damƙar kan Laure. Hajiya Ummi ce ta fito jin hayaniya ta yawa ga Alhaji Hamid tsaye yana kallon su ya rasa ta ina zai raba su. Ummi kuwa kujera ta ja ta zauna tana shan ti.
Tana kallon faɗa da ƙyar Alhaji ya raba su, ya tura Falmata zuwa fat ɗinta ya rufe. Laure ta shiga mota ya kai ta asibiti dan sun ci uban juna. Farida ce ta shigo gidan, fat ɗin uwarta ta nufa, zaune ta tarar da ita wujiga wujiga, ta ce, "Momi, lafiya kuwa? Ya na ga haka? Faɗuwa kika yi na ga fuskar ki ta kumbura?" Sai a lokacin wani kukan baƙin ciki ya zo mata, cikin kuka take baiwa Farida labarin abin da ya faru. Ta girgiza sosai da jin Laure ce ta auri Alhaji Hamid. Shiru ta yi na wani lokaci kafin ta ce, "Momi, kin san wani abu kuwa? Ki yi banza da ita, kin ga yau za a fara shagalin bikina. Gobe zan tare, idan an kammala komi ki ce Alhaji za ki je Kaduna ganin gida, daga nan ki wuce Kogi State gurin boka, kar ki dawo sai Alhaji ya sake ta sakin wulaƙanci yanda ta bi miki ta bayan fage. Ke ma bai kamata ki tayar da hankalinki ba, ki nuna mata hankalinki ya tashi dan kar ta san abin da zaki yi mata. Idan kika ci gaba da rigima da ita tsaf za ta iya tona mana asiri, ta san yadda za ta fitar da kanta ba tare da an zarge ta ba. Kin ga ta ci riba biyu kenan, kin ga ga asara za mu yi. Ummi za ta saka Sajjad ya sake ni, ke ma Alhaji ya sake ki, mu ƙare rayuwar mu a gidan yari, amma ki tunani ki gani." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ashe dai kina da hankali Farida, kin ga tsabar ruɗiya ban kawo wannan shawara a raina ba, saboda haka zan yi yadda kika ce." Farida ta ce, "Yauwa uwata, yanzu ki tashi ki shirya kafin ƙawayenki su fara zuwa 12, za a kawo abincin da muka yi oda, ga su Ramla nan zuwa, a nan za mu shirya, zuwa 5 za mu wuce gurin fati." Falmata ta ce, "Shikenan, babu damuwa, dangin babanki na hanya zuwa anjima za su ƙaraso." Alhaji Hamid kuwa daga hospital hotel suka wuce, ya kama musu ɗaki suka baje suna kwasan lau. Ƙarfe 2 na rana Salma na zaune a babban falo tana karatun Alkur'ani, ta goya Azan, ta ji ƙaran motoci na shigowa gidan. ‘Yan uwan Hajiya Falmata ne da wasu ƙawayenta suka zo da kayan Farida. Knocking suka yi, addu'a ta yi, ta je ta buɗe musu ƙofa suka shiga ta rufe, babu wanda ya mata sallama ko magana, ita ma bata kula kowa ba. Ta zauna ta ci gaba da abin da take, su kuwa cirko-cirko suka yi, ba su san inda fat ɗin Faridan yake ba. Farida kuwa kira ta yi ta sanar da Sajjad ya dawo gida, suna tsaye ya gwada musu fat ɗin da ke ƙasa nan ne na Farida, sama kuma na Salma ne da nashi. Suka wuce ciki, masu aiki suka fara shigo da kayan gadaje da kujeru, Salma kuwa ta haura sama. Sajjad ya bi bayanta, tana shiga falo ya janyo ta da ƙarfi ya ce, "Wai Salma, yaushe kika koyi rashin kunya ne? Yanzu iyayen matata su zo ki kasa gaida su? Kin san abin da suka zo yi, amma kika kasa gwada musu fat ɗin da za su shiga su yi abin da ya kawo su. Ba tarba mai kyau, ba lemu, ba ruwan sha saboda mugun kishi irin naki." Fiske hannunta ta yi ta ce, "Ka ga malam, ka daina taɓa ni haka, kar ka ji min ciwo a banza. Na ga dai iyayen matar naka ba iyayena ba ne, akan me zan tarbe su, mutanen da ba tarbiyyar musulunci a tattare da su, su faɗo min ba sallama ba komi, da yake ina tsoron su ni dole ne na gaishe su na kuma kawo musu ruwa na kai su fat ɗin amarya. Kai da yake dolen ka ai ka zo ka gwada musu. Zancen kishi kuma babu shi, dan abin da ake so ake kishi a kansa, ba wanda ake zaman ƙaddara da shi ba. Sultan, ka daina yaudarar kanka wai ni ina kishin ka ko ina son ka, har abada zama da kai da na zaɓa saboda Azan ne, amma ko kallo baka ishe ni ba saboda ni ɗin ba ajin ka bace." Tana gama faɗin haka ta shige ciki ta bar shi nan tsaye da mamakin kalamanta, wai ba ajinsa ba ce, yarinyar da aka ɗauko ta a ƙauye tana damba da maza shi take gaya wannan magana. Binta ya har bedroom yi tsaye bakin ƙofa ya ce, "Ai dole ki ce ke ba sa'a ta bace saboda na fi ƙarfin yarinya 'yar ƙauye kamar ki. Kin fi ƙarfi na kam, sai mazan da kike damba da su a ƙauye suna lalabar jikinki su ne daidai da ke, baƙar ƙaddara kawai mai mugun hali. Aurenki da na yi saboda Ummi ne, babu namijin da zai iya aurenki a garin nan idan ba ni da na rufa miki asiri ba, saboda babu mai son mace da take damba da maza a titi kamar wata jaka. Ita kuwa Farida 'yar gayu ce, ga ilimi, ta waye, ba kamar ke ba 'yar ƙauye kawai." Sosai kalamansa suka daki Salma, amma ta dake ta ce, "Alhamdulillahi, na ji ni 'yar ƙauye ce kuma ina alfahari da mahaifata. Na yi daban da maza, amma alhamdulillahi tunda har cikin mazan da ke laluba jikina suka kasa raba ni da budurcina sai kai, ina alfahari da haka. Me amfanin wayewata babu ilimin addini sai yawon banza? Na gode wa Allah da ni ba karuwa ba ce, ko kai baka isa ka kira ni da haka ba saboda kai ne namijin farko da ya sadu da ni. Sauran zance ma ka je can ka ƙarata, za ka girbi duk abin da ka gaya min. Kuma ka fita ka bar min ɗaki, bana son ganin ka." Dariya duk da kalamanta sun dake sai ce, "Sannu budurwar ƙauye, gaya min wani abu da kike taƙama da shi bayan wannan kusantar ki da na yi. Ƙaddara ce, na yi da na sanin haka don baki da abin da namiji ke so a jikinki. Ga ki nan kamar kazan mayu, sha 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 kawai." Yana gama faɗin haka ya rufe ɗakin. Ta sauke Azan ta shiga bathroom, kuka ta yi sosai saboda kalaman Sajjad sun ƙona mata zuciya.
Kanta ya soma ciwo, ko gani ba ta yi sosai. Ta fito gefen Azan ta kwanta, ƙwalla na ci gaba da zubo mata a idanu har bacci ya ɗauke ta. Sai 4:30 ta farka, wanka ta yi da sallah, tana zaune tana azkar kamar wacce aka tsikara. Ta fito falon ƙasa ɗaukan Kur'anin da ta bari a nan. Har sun kammala gyaran ɗakin sun tafi, knocking ta ji ana yi, dubawa ta yi, ganin Ummi ce tsaye, da sauri ta buɗe ƙofa ta faɗa jikinta tana kuka. Janyo ta Ummi ta yi suka shiga ciki suka zauna kan kujera. Sai da ta yi mai isarta ta yi shiru. Cikin muryar lallashi Ummi ta fara magana ta ce, "Salma ta, ki yi haƙuri, ba zan tambaye ki abin da ke damun ki ba, na san ba faɗa min zaki ba. Kishiya ba daɗi, duk jaruntar mace dole sai ta yi kuka ta ji ba daɗi. Ina so ki kawar da kanki akan duk abin da zaki gani a gidan nan, ki yi abin da ya shafe ki da yaron ki sai mijinki. Sati mai zuwa zaki fara fita school, yanzu ki je ki shiryo ki zo mu fita, ki ɗauko wa Azan kayansa." To kawai ta ce, ko ba komi ta ji sanyi a ranta. Abaya ta saka mai tsada, ta shirya Azan, ta saka masa wasu kaya masu kyau a jaka, ta fito suka fita da Ummi. Ummi ke jan mota da kanta, ba su zame ko ina ba sai inda ake sai da motoci. Ummi ta ce Salma ta zaɓi wacce take so, amma ta kasa. Ummi ta zaɓar mata Prado baƙa mai kyau. Suka wuce shagon kwalliya aka yi wa Salma. Ummi ta ɗauki jakar kayan da ta zo mata da su, ta saka mata wani arnan material mai masifar tsada irin na amare 'ya'yan masu kuɗi. Ga sarƙar gold an haɗa harafin sunanta da na Sajjad, ga awarwaro da zobe, masha Allah. Masoyan Salma, kun ga yadda ta fito kuwa? Kayan sun haɗu da mai kyau. Ummi ta shirya Azan, shi ma yayi kyau abinsa, masha Allah. Hotuna aka yi wa Salma ita kaɗai, sannan aka yi mata da Azan, suka yi su uku da Ummi. Ita ma ta shirya cikin wani arnan lace, suka fito sai baza ƙamshi suke yi. Salma ta ce, "Ummi na, ina za mu je haka?" Ta ce, "Gurin fatin su Sajjad za mu je. Kin ga kuɗin nan na cikin jakata na saka miki su ne, so nake ki liƙa ango da amarya. Kar ki yadda ki min kuka, bana son ki zama raguwa. Ko Sajjad ban yadda ya ga hawayenki ba, in dai akan Farida ne." To ta faɗi tana jin wani ƙwarin gwiwa na zuwa mata. Ko da suka isa an fara, ango bai jima da zuwa ba. Shigowar Ummi da Salma kallo ya koma sama. Nan fa guri ya rikice yadda jama'a suka ga gold na walƙiya a jikin Salma, ga material ɗin jikinta ta 2 million. Na jikin amarya kuwa duka-duka 500,000 yake. Gaba ɗaya wankan Salma daga sama har ƙasa ya ci 5 million. Daman Ummi ta gama magana da MC, ta biya sa kuɗi. Ai kuwa MC ya soma zuba wa Salma kirari, uwar gida sarautar mata, uwar gida mai capacity. Ai kuwa DJ ya sakar mata waƙan Ali Jita. Sajjad kuwa da Farida da ke tsaye a fili mutuwar tsaye suka yi. Ba dan ya ga Salma tare da Ummi ba, ga Azan a kafaɗarta, ba zai taɓa gane ta ba, shi kansa ya san ta yi kyau. Haka suka ƙarasa gurin, wani mayan murmushi ta sakar mai wanda ya kasa tantance ma'anarsa. Farida kuwa kunya da baƙin ciki suka kama ta, ganin ta ko'ina Salma ta zarce ta.